Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Siyuda Ahmad Keke, ina ɗaukacin al'ummar musulmi fata alkhairi. Kuma darasin da zan koya mana shine zan nuna mana hanyar da aka iya, ko in ce hanyar da za ta taimaka ma na ganin cewa ka gano wanda ya sace ma wayarka, ko in ce ɓarawon wayarka. So dama akwai mutane da yawa suna min tambaya akan cewa wayarsu ta ɓata, an sace, ko kuma an zo a cikin gida an ɗauka, ko kuma a cikin aljihunsu aka sa hannu aka ɗauka, ko kuma ta faɗi baki ɗaya. To haka yake sawa sai mutane suna kira na ta yaya za su yi tracking ɗinta su gano inda take. Wani lokacin za ga a iya rukunin abokananka ne a cikin ɗaki za a nemi waya a rasa, wani ya ɗauke, bayan ya ɗauke kuma sai ya kashe wayar. Bayan ya kashe wayar, kaga a lokacin ba ta yadda za a gano ina wayar take, alhalin maybe tana cikin aljihunsa, shi kuma ba dama a caje cikin aljihun nasa saboda ana jin kunyarsa. To wannan hanyoyi za su baka dama ka iya gano wayarka ta yi ƙara, sannan kuma gano hoton wanda ya sace ma wayarka da inda yake da kuma garin da yake baki ɗaya. So da dama za ga wani lokacin idan wayoyi sun ɓata, za ga an rasa ya za a gano su. So wannan hanya za ta baka dama kafin ka je babban gurin. Wani lokacin wayoyin ma ba ɓata suke ba, wani lokacin faɗuwa suke, ko su faɗa cikin wani rami, ko kuma a cikin ɗakin naka ka ajiye ta a wani waje da kai baka san inda take ba. To haka yake sa sai ka ce kamar an sace, sannan kuma ka je kai ta tracking, ko kuma kai ta neman wani, ko kuma kai ta zargin wani ya ɗauke ma wayar. Waɗannan hanyoyi guda biyu za su baka dama ka binciko inda wayarka take. Idan kuma sacewa aka yi ma, za ka binciko hoton wanda ya ɗauka ma wayar. Idan misali ya yi ƙoƙarin sa security wayar, wannan wayar taka ta turo ma da hotonsa da location ɗinsa take ta cikin Gmail ɗinka. Saboda shi wannan gaba ɗaya tracking ɗin ma da Gmail ake yin sa, ba tare da IMEI number ba da kuma sauran hanyoyin da ake tracking ba. Saboda haka duk wanda yake buƙatar ya gano waɗannan hanyoyi, ya kamata a ce ya tsaya ya kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Sannan ina roƙon dukkan wanda ya kalli bidiyon nan share ɗinsa zuwa abokanansa, saboda maybe akwai wanda wayar ta ɓata amma kuma bai san ya zai ya nemo inda wayar take ba. Sannan kuma duk wanda yake tunanin kafin a ɗauki wayar tashi zai iya saita waɗannan hanyoyi, bayan ya saita, da zarar an ɗauka, to shi ba tare da ya sha wahala ba zai gano inda wayar tashi take. Haka ya kamata a ce an yi sharing ɗin bidiyon domin a taimaka 'yan uwa musulmai, musamman Hausawa. Farko za mu ɗauko application guda biyu a Play Store. Suna application na farko shine Crook Catcher, na biyu kuma Lockwatch. Da farko, kamar da kuke gani, ga application ɗin guda biyu. So amma zan ajiye muku link ɗin su wajen description da wajen comment, sai ku duba, za ku ga na ce ga link ɗin application ɗin, sai ku taɓa ku download na application ɗin. So amma akwai mutane da suke tambaya idan sun duba description ɗin ba su ga link ɗin ba, sannan kuma ko da na faɗi sunan sai su ce sun je Play Store ba su gan shi ba. Abin da aka yi, sai ka je Play Store. Bayan ka je Play Store, kamar da kuke gani, ga sunan application na farko shine Crook Catcher Anti-Thief. Shi wannan application shine na farko wanda mu fara shiga. Application na biyu kuma shine Lockwatch Thief Catcher ɗin nan. To waɗannan application sahihan application ne wanda su baka dama ka binciko dukkan ɓarawon da ya sata ma wayarka. Abin da mu yi shine mu fara shiga Crook Catcher ɗin nan. Za mu fara seta, sannan a ƙarshe ma zan nuna muku yadda aka seta wannan application ɗin mai suna Lockwatch ɗin nan. Sannan ko da ba duka application ɗin biyu kai amfani ba, ko da guda guda ɗaya kai amfani, dukkansu suna da amfani ko da da guda ɗaya ne. Amma idan ka sa guda biyun, to shine ka sa wayar taka tsaro. Idan wannan bai ma ba, wannan zai ma. To yanzu misali, da zarar ka buɗe Crook Catcher, shine zai nuno ma nan. Bayan nuno ma, za ga alamar kibiya a tsakiya, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, kamar yadda kuke gani, za ga active now ɗin nan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, zai kawo ka nan. Bayan ya kawo ka nan, a ƙasa za ga waɗansu rubutu guda uku, to sai ka taɓa na farko, za ga active this device admin app ɗin nan, to sai ka taɓa. Kana taɓa shi, application ɗin da kanshi zai koma cikin application ɗin. Bayan nan sai ka taɓa next. Bayan ka taɓa next, kamar yadda kuke gani, za a ga ana ya nuno ma attempt limit, bi ma'ana da zarar an yi ƙoƙarin buɗe security wayar naka sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, to ita wannan waya za ta ɗauki hoton wanda yake ƙoƙarin buɗe ma, sannan ya turo ma da location ɗin wanda ya ɗauka kuma hoton wanda yake ƙoƙarin buɗe ma wannan wayar. Bayan nan sai ka taɓa, zaka iya seta a nan dukkan wani attempt zaka iya seta. Bayan ka seta, sai ka zo nan ƙasa, za ga next, to sai ka taɓa next ɗin. Bayan ka taɓa next, sai ya kunna wajen location ɗin nan, sai ya kunna. Bayan ka kunna, sai ka taɓa allow. Bayan ka taɓa allow, a ƙasa za a ƙara ganin next, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, kamar da kuke gani, za ga active now ɗin nan, zai baka dama ka sa Gmail ɗinka.
To sai ka taɓa active now ɗin nan. Bayan ya nuno ma nan, a ƙasa za ga rubutu authenticate, to sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa allow. Bayan ka taɓa allow, zai nuno ma dukkan wani Gmail da yake akan wayarka. Idan kuma babu Gmail ɗin, zai nuna ma add account, to sai ka taɓa, sai ka sa Gmail ɗinka, domin ta nan ne za a rinƙa turo ma dukkanin wani bayanai na wayarka. Da zarar wayar taka ta ɓata ma ta cikin Gmail ɗin, zaka je kai tracking ɗinta ka gano inda wayar take. Sannan dole ke ƙoƙarin buɗe ma wayar, zai rinƙa turo ma hoton wanda yake ƙoƙarin buɗe ma wayar ta cikin Gmail ɗinka, sannan kuma zai turo ma da location ɗin wanda yake ƙoƙarin buɗe ma wayar taka. Bayan nan sai ka sa Gmail ɗin naka. Bayan ka sa Gmail ɗin, sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK, zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, za ka ƙara ganin next a ƙasa, sai ka taɓa next. Bayan nan sai ka taɓa gurare biyun nan, sai ka taɓa allow. Duk inda ga allow sai ka taɓa, duk inda ga wajen kunna sai ka taɓa. To bayan da kamar da kuke gani haka, shikenan, ka riga ka saita application a cikin wayarka. Kamar ne bayani a baya, duka wanda yake ƙoƙarin buɗe ma wayar zai ɗauki hoton wanda yake ƙoƙarin buɗe ma, sannan kuma ya turo ma ta cikin Gmail ɗinka. Bayan nan a nan zai nuna ma try it now, zaka iya gwadawa. Misali, zaka iya taɓa, da zarar ka taɓa try it now ɗin nan, wayar za ta shiga security, sannan kuma sai ka ƙoƙarin buɗe security naka wanda zaka sa ba daidai ba, sannan za ga ya ɗauki hotonka, sannan kuma ya turo ma ta cikin Gmail ɗinka. To a nan sai ka taɓa try it now ɗin nan. Bayan ka taɓa, bayan wayar ta kulle, sai ka ƙoƙarin sa security ka amma ba daidai ba, sai ka sa misali wrong security. Bayan ka sa, sai ka buɗe wayar taka. Kana buɗewa, directly shi wannan application ɗin ya ɗauki hotonka, sannan kuma ya turo ma ta cikin Gmail ɗinka. To haka ne duk wanda ya ƙoƙarin buɗe ma wayarka. To bayan ka sa, kamar yadda kuke gani, kana sa security naka kana buɗewa, za ga dukkan wani attempting na buɗe security da kai wanda ba daidai ba, za ga a nan ya ɗauki hotonsa. Kamar yadda kuke gani, ga hotunan da ya ɗauka nawa. Sannan kuma da zarar ka ga hoton, za ka iya taɓa kan hoton. Bayan ka taɓa, za ga location ɗin inda aka ɗauki hoton kenan. Kamar yadda kuke gani, za ga Rijiyar Lemo. Bayan in kana so ƙara ganin ƙarin bayani akan wannan hoton ko kuma akan inda aka yi ƙoƙarin buɗe ma wayar taka, a nan ƙasa za ka captured. Bayan a gefe za ga wata alama, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ga cikakken wannan location ɗin, sunan location ɗin, sannan kuma ka iya buɗe Google Maps ta nan wajejen. Misali, za ka iya taɓa Google Maps ɗin, kana taɓa zai buɗe ma Google Maps, sannan kuma zai nuna ma, ko in ce zai directing ɗinka zuwa inda wayar taka take. To yanzu misali wani zai iya cewa, to ta yaya bayan an sace wayar kuma zai rinƙa ganin hotuna ta cikin wannan wayar tashi? Abin da aka yi shine dukkan wani hotuna ko kuma location ai an riga an turo ma ta cikin Gmail ɗinka. Misali, bayan an sace wayar taka, sai ka aro wata wayar daban. Bayan ka aro wata wayar daban, sai ka sa Gmail ɗin da ka sa a cikin wannan application ɗin. Kana sa, wato dukkan wani attempting da aka yi na buɗe waccan wayar, zaka na ganin shi a cikin Gmail ɗin. Kamar yadda kuke gani, ai gashi nan, dukkan wani attempting da na yi na wancan application ɗin gashi nan a cikin Gmail ɗina, directly sun turo min a nan. Yadda muka a cikin application ɗin muka ga hotuna, muka taɓa muka nemo location kuma a cikin Gmail ɗin wanda ka sa a cikin waccan wayar wadda kake so ka tracking ɗin wayar naka, za ga sunan wayar taka, sannan kuma za ga lokacin da aka yi ƙoƙarin buɗe ma wayar taka, sannan ka iya tracking ɗin shi kamar yadda muka yi. Za ga open in Google Map ɗin nan, za ka iya buɗewa. Wannan hanya ta baka dama ƙwarai da gaske na ganin cewa ka nemo inda wayar ka take ba tare da ka sha wahala ba. Nan kuma misali ɗayan application ɗin shine Locwatch. Shi wannan application ɗin shi ma yana da matuƙar amfani. A kwanakin baya na taɓa koya yadda ka iya tracking ɗinsa, sannan ka iya sa wayar ka ta ƙara ma ta cikin wannan application ɗin kamar yadda kuke gani. To abin da aka yi, sai ka buɗe wannan application ɗin mai suna Locwatch. Bayan ka buɗe, kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa send alert email ɗin nan, sai ka kunna wajen. Bayan ka kunna, zai nuno ma nan, sai ka taɓa allow. Bayan ka taɓa allow, zai nuno ma nan. Bayan nan shi ma sai ka taɓa active this device admin app ɗin nan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa shi ma sai ka taɓa allow. Bayan ka taɓa allow, kamar yadda kuke gani, zai nuno ma nan akan cewa ka sa Gmail ɗinka wanda zai baka dama, ko in ce wanda zaka bashi dama ya rinƙa turo ma dukkanin hotuna ko kuma location na wayarka idan wayarka ta ɓata kenan. Bayan shi ma nan sai ka taɓa, sai ka zaɓi Gmail ɗin. Bayan ka zaɓi Gmail ɗin shi, ba tare da ka sha wahala ba, directly shikenan ka riga ka saita wannan application ɗin. To misali, shi ma sai ka kulle wayar taka. Bayan ka kulle wayar taka, sai ka attempting ɗin buɗe security wanda ba daidai ba. Da zarar ka sa ba daidai ba, shikenan, dukkan waɗannan application ɗin, Locwatcher da kuma Crook Catcher ɗin nan, gaba ɗaya sun turo ma da hotuna wanda yake ƙoƙarin buɗe ma wayar ka ta cikin Gmail ɗinka. To sai ka nemo Gmail ɗin naka, kana nemo Gmail ɗin naka sai ka buɗe. Kamar yadda kuke gani, gashi nan Locwatch shi ma ya turo min da hoton ko kuma da hotunan da na yi ƙoƙarin buɗewa yanzu. Sai ka taɓa Locwatch ɗin nan. Kana taɓa Locwatch, shi ma zai ma ƙarin bayani matuƙa sosai akan wannan hotunan naka ko kuma akan wannan wayar taka. Kamar yadda kuke gani, za ku gan shi duka suna a nan. Bayan nan shi ma nan sai ka taɓa view map ɗin nan. Shi ma zai buɗe ma Google Map kamar yadda Crook Catcher ya buɗe ma. So ta nan za ka iya tracking ɗinsa. Sannan kuma misali idan kana tunanin wani abokinka ne ko kuma wani na gida ne ko kuma wayar bata nisa ba, kuna so ta yi ƙara, to abin da aka yi sai koma cikin wannan Gmail ɗin da Locwatch ɗin ya turo ma. Bayan ka koma, ai farko ka taɓa view map ne, to a ƙasa za ga using this link, to sai ka taɓa wajen.
Kana taɓawa, ta nan ne zaka ba shi dama, ko in ce ta wannan hanya ce ka wa wayarka ta yi ƙara. Ko da an kashe wayar, wayar za ta yi ƙara ta faɗa a inda take, sannan kuma ka iya kulle wayar taka. Kamar yadda kuke gani a nan, za ku gansu waɗansu rubutu guda uku. Akwai play sound, sannan akwai secure device, sannan akwai erase device. To idan kuna so wayar taku ta yi ƙara, kawai sai ka taɓa play sound ɗin nan. Kana taɓa play sound ɗin nan, kamar yadda kuka ji, ko in ce kamar yadda kuke ji, wayar ta yi ƙara. To saboda ne muku bayani sai na tsaye ta. To da zarar ka taɓa playing sound ɗin nan, to wannan wayar da an kashe wayar, wayar za ta yi ƙara. Sannan kuma za ku iya sawa wayar taku security. Sannan bayan nan, idan kana tunanin an sace wayar, za ka iya erase ɗin wayar baki ɗaya. To waɗannan hanyoyi suna da matuƙar amfani na ganin cewa ka kare wayarka daga ɓata, sannan kuma ko da ta ɓata, za ka iya dawowa da wayarka ba tare da ka je police station ba. Amma yanzu misali, da zarar ka tabbatar da cewa an sace wayar taka ko kuma ɗaukar wayar taka aka, abin da zan baka shawara shine ka kai ƙara police station, saboda kai idan ka yi tracking ɗin ka je wajen, ka san me zaka fuskanta ba. Nan police station da zarar ka kai musu, zaka iya faɗa musu akan cewa zaka iya ƙoƙarin ka a wayarka. Kaga su ma sun san da wannan abin, sannan kuma su ne hanya mafi sauƙi wadda aka tracking ba tare da ka sha wahala ba. Zaka faɗa musu, su da kansu za su yi ma tracking, sannan su je su nemo ma inda wayarka take salin alin ba tare da ka sha wahala ba. Amma idan kana so ka tracking ɗin, mafi sauƙi shine ka je police station, shine hanya mafi sulhu. Wadda saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Nagode.